An ta bugawa shekaru 50 ɗin nan baya. Eh, almajirai ne zai suke kawo wayannan matsaloli. Kowa da malamin da ya fi amincewa da shi. Malamin da ka amince da shi ba shi kadai ne malami ba. Kai sai ka ɗauka shi kadai ne malami, sai abin da ya yarda da shi ko sai abin da ka gano a wajen shi. To shi ne lokacin da ake ta bugawa kenan. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani fil hadis, Sheikh Muhammad, Sheikh Abdulaziz bin Baz fil fiqh, Sheikh Muhammad Lamin Sharqiti fil tafsir. Wa'annan guda uku aka ce duk duniya a cikin hadisi shekaru 50 har zuwa yau ba wanda ya yi binciken da Sheikh Albani ya yi. Amma baya nuna cewa shi kaɗai ne malami cikin komai. To saboda ɗaukin abin da yake yi na hadisi, ɗaliban hadisi haka muke kal sai abin da ya faɗa. To sai malami ya zo yana magana, yana magana, sai ce sai ɗalibi ya tashi ba. To kuma ɗaliban su sun yi karatu amma ba ladabi. Babban malami ya gani ya yi ɗa da kai ko jika ko mene, sai ce qala al-Albani kaza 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 kaza. Mana in Albani ya faɗi magana shi kenan, sai a kore duka maganar malamai baki ɗaya, sai ya ƙyale ka, sai ka gama abin da kake yi duk baki ɗaya, sai ce to ma za qala ghairul Albani. Ba ja ba komai, sai ka yana kallon ka, sai ya san inda zaka je ka tike, ya san zalika mablagu ilmik, abin da ka taba gani kenan ko ka karanta. Su kuma ko wanda ya karatu ya shekara, ya samu PhD shekara 50, shekara 40, shekara 30 yana nan. In zai maka ishrafi supervisor, in zai ma supervision, zai ma ishrafi akan PhD ko menene, yana saka ne ka je ka ɗauka tattaro. In ka zo za ka karanta, kana karanta magana, sai ce wannan maganan cikin littafi ka za ka ɗauko ta, wannan maganan cikin littafi ka za ka ɗauko ta, wannan magana duk ya bari ya dama inda ka ɗauko. To sai ka gama cewa ai Albani kaza, ya ce wa ma za qala ghairul Albani. To daga nan sai ka tsaya, sai ce ya jahilcin ku kenan, ba abin da ka sani sai shehul, sai maganan Shehul Albani. Kuma magana ba a tantance ta sai ka ji wannan, ka ga wannan, ka karanta wannan, ka karanta wannan, sai ka auna, sai ka auna. An fahimta? Allah ya azuta shi ne, yana da karbuwa ne wajen ɗalibai, yana da karbuwa ne wajen ɗalibai. In ya zo umra ko menene, shi ga ɗalibai duk su yana cikin abin da ya sa aka hana shi karantarwa jami'ar Islamiyya kenan. Akwai manyan malamai a cikin komai da komai. To ɗalibai duk in aka yi ana karatu, ana karatu, aka zo break minti 15 ko da ya fito farfajiya a cikin sakuwa hasba makaranta, yana kasa zai zauna, ya ɗalibai duk su zo su kewaye shi. Duk wayannan malaman ku da suke magana, ba wanda ya karatu wajen Alba, ba su tarar da shi ba. Kafin su je ya bar jami'ar Islamiyya, kafin su je ya bar jami'ar Islamiyya. Yana zama shi ɗalibai su je su kewaye shi, ba ruwan shi, ba ruwan kasa za a zauna, wannan ya faɗi magana ya ba da amsa, haka ake ta yi, haka ake ta yi. To sai malaman suna ganin haka, sai suna jin zafi, sai suna jin zafi. Kowa ya fi a ce shi ne, ba haka ba ne ba? Ba kuke tara tsegumi ba, ba kuke kawo fitina ba, ba duka ba fa, akwai wanda suka yi nasa su sani. To sai malaman suka ga wannan ai mu mutunci mu zai zube, zai kwashe ɗalibai duk. Mu me amfanin mu? Akwai wanda muka girme shi, akwai wanda muke daidai da shi, akwai wanda muke kasa da shi. To ya komai sai a ce sai shi, kuma cikin fanni ɗaya fa cikin.